Hangen Dala ba shiga birni ba.
Peter Obi, idan kai da kai mataimaki Madugu ya ƙarasa, to dole kai za a bawa ritiyarin ƙasa.
Zo ka gaya musu tangible aiki me ka kawo musu na ci gaba.
Wannan jawamin ba wai iya kawo maka zaɓen za su yi har ma a kai gaba nasara ba.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Biyo bayan hukuncin kotun ƙoli da ya tabbatar da Sanata David Mark da kuma Rauf Aregbesola a matsayin shugaba da kuma sakataren jam'iyyar ADC. Yanzu haka dai hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta shigar da sunayensu cikin shafinta. Yanzu haka dai abin jira a gani shine yadda jam'iyyar za ta tunkari ƙalubalanta na cikin gida, wato wanda za ta sanya a gaba ya yi mata takarar shugaban ƙasa. Ko da dai gabanin wannan tuni ahalin Kwankwasiya ke ganin babu wanda ya dace da wancan matsayi face Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Cikinsu kuwa akwai shugaban ƙungiyar ADC Media Forum Ibrahim Amas Flyover.
Jinjina kotun ƙolin Najeriya. Wannan alƙalai suka ce demokuraɗiyya 'yanci, ba za a tattare al'amura gaba ɗaya a ce sai ɗan APC ba. Shugaban ƙasa, ka tsaya iya hurumin jam'iyyarka a yanayin ayyuka da ɗaukar ƙasa a dunkule, to shi fa zai baka dama koma. Amma yayin da aka ɗibi wasu abubuwa aka mai da su wani wajen, to ya zama kawai iya yankin ake mulka. Yayin da aka nuna haka, to akwai karan tsaye a cikin al'amura, domin demokuraɗiyyar nan dama ce ta ba wa ɗan adam dama, musamman 'yan ƙasa masu albarka, ci gabansu, nasararsu. Man fetur ya ƙasa, taki ya ƙasa, siminti kar a ƙara mai 6,240. Idan kuwa ka ƙara, kaga kenan mafitar jam'iyyar ka da 'yan jam'iyyar kake nema. Jama'a, ai wa lura ta huwa ta ankarahu wa Injiniya Muhammad Rabi'u Musa Kwankwaso tare da Peter Obi. Peter Obi, idan kai da kai mataimaki Madugu ya ƙarasa, to dole kai za a bawa ritiyarin ƙasa, domin an shekara 40 kuma muna ma kyakkyawan zato.
Ba wai iya Ibrahim Amas Flyover ba, shi ma dai Abdul Wahab Ayuba Oyoyo cewa yake hukuncin kotun ƙolin ka iya zama barazana ga mabiya jam'iyyar APC.
Mu a kanmu aka yi shi. Duk ɗan jam'iyyar APC a Dawakin Kudu da Warawa babu wanda ya rintsa idansa bacci, sakamakon ƙungiyar nan ta Alin Dawaki Reporters sun fito suna bi lungu da saƙo, maza da mata, manya da yara, sai biyo su ake ana cewa ina Alin Dawaki, Ali mai jama'a, Ali na mutane, Ali Al-Aminu, Alin Dawaki wanda iwa jam'iyyar PDP takara 2023 ya fi kowane ɗan takara a jam'iyyar PDP yawan ƙuri'a. Jam'iyyar APC ya kamata mu ɗaura ɗamara mu kalli wannan abin da Alin Dawaki izo da shi. Mutum ne na mutane, mutum ne mai kyakkyawan mu'amala, ɗan dangi ne, kowa ya san Alin Dawaki. Ni Abdulwahab Ayuba Oyoyo Baba ba zan zuba ido ba, dole in yi kira da jagorori na, ya kamata mu kwance rigiza, mu sake shiri, jam'iyyar APC ta ci zaɓenta 2027. Idan kuma an ƙi, wannan Alin Dawaki Reporters ɗin za ta ɗaga jam'iyyar APC ta kai ta ƙarƙashin jam'iyyar ADC ta danne ta, a neme mu a rasa 2027. Kaga sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ina jagorori tun daga kan na Gwagwa Gano, ina shugaban ƙaramar hukuma, ina kwamishinan gona Nasiru Matage, ina Yusuf Datti, ya kamata ku amsa da babban murya. Salisu Lili, ina Labaran Abdul Madari, jam'iyyar APC nake magana. Idan kuma an ki, akwai jam'iyyar ADC ta tanade mu ƙarƙashin jagorancin Alhaji Ali Alin Dawaki.
Batun na Abdulwahab Ayuba Oyoyo ya zo daidai da na Lawan Bakanike Ciromawa, wanda ya shigo da faɗin sun gaza gane inda gwamnatin APC ta dosa.
Yau shugaban ƙasar Najeriya me ya kama 'yan jihar Kano ci gaba? Yau jihar Kano gwamna ya ce ya shiga ne don ci gaban jihar Kano. Yau ina ruwa a jihar Kano? Yau ina wuta a jihar Kano? Yau wani ya je ya ƙaddamar da sanatarsa wanda Sanata Rufa'i Sani Hanga ya rangada shi da ƙasa. Fansantan nan da aka je aka yi muku ɓanna 'yan fansanta, kun san wane ne shi, kuma abubuwan da aka yi a fansanta mu dama tsarin tafiyan mu da muke wallahi ba da ba a cikin sa. Saboda haka 2027 da yadda Allah da ikon Allah za mu kayar da wannan gwamnati ta maciya amana, za mu ƙwayar da gwamnatin nan ta ƙasa, ba mu san ci gaban da ta ka ba. Saboda haka da yadda Allah da ikon Allah, Sanata Rufa'i Sani Hanga dattijan arziki, insha Allahu za ka koma kujeranka, saboda kai ka ciro mana kitso daga cikin wuta, kai mana aikace aikace a Kano Santar. Umar Yusuf Dattukura, bisa kabakin alkhairi da kake ka Kabo mana a Kano Santarar, amma na ga an kawo wani ɗan Kabo wai shi zai zo ya ja da kai. Mu mun san dai ɗan Kabo baka isa a turo ka ƙaramar hukumar Kura Madobi daga garin Malam kaja da Umar Yusuf da Tukura, saboda Umar Yusuf da Tukura haifaffen ɗan constituency Kura Madobi da garin Malam ne, ba wanda ya mana aikace aikace irin na Umar Yusuf da Tukura.
Kalaman na Lawan Baka nake Ciromawa na zaman guda da naman Nera Cira Gwale 'yan Hais da ke tasa godiyar dangane da wancan hukunci na jiya.
Alhamdulillah, da wannan nasara da muka yi a kotu aka tabbatar mana da shugabancin jam'iyya. Alhamdulillah, wannan alamu ne na muna tare da nasara, alamu ne na mai girma jagora Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso lokaci yayi da zai zama shugaban ƙasar Najeriya da yadda Allah. Shi zai handing over da Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, Peter Obi zai mai mataimakin Allah yadda. Yanzu ka duba a ƙaramar hukumar Gwale a yanzu haka, wannan dan majalisar namu na tarayya na ƙaramar hukumar Gwale, wanda na fito na faɗa, idan da wani abu da suka yi a ƙaramar hukumar Gwale wanda talaka ya mora tsawon shekara 3 da ya yi, mu har yanzu ba mu ga amfaninsa ba. Mai girma wani rabu Mubarak Ya Rabi'u Jikan Malam, tsohon sakataren Gwale Local Government, abubuwan da ya yi tun kafin ya ayyana tsayawa takara a ƙaramar hukumar Gwale, majalisar tarayya na ƙaramar hukumar Gwale, ya yi ɗimbin ayyuka, ya ba matasa jari, ya yi empowerment, ya yi borehole borehole na ruwa saboda rashin ruwan nan da ake fama da shi a jihar Kano. To da yadda Allah shi zai jagorance mu a majalisar tarayya, za mu ci gaba da haskawa mutane da matasa na ƙaramar hukumar Gwale.
Manneru Cera Gwale 'yan Hais kenan, yanki ne dai da Salisu SP Sani Mai Nage ke bangajiya kan wani taro da suka gudanar ƙarƙashin Honorable Baba Habu a ƙaramar hukumar Gwale.
A madadin Bashir Ibrahim Goje, shugaban ƙungiyar Baba Habu Youth Awareness, na yi wa dukkan al'umma da suka samu halartar raka wannan babban jagora Baba Habu zuwa gidan gwamnati. Allah ya saka wa kowa da alkhairi, musamman 'yan kungiyoyi da matasa da mata da kowa da kowa ma, da kuma 'yan ƙungiya musamman 'yan Rimin Zakara. To muna yi wa kowa fatan alheri tare da fatan kowa ya koma gida lafiya. Wannan bawan Allah Baba Habu, mai girma gwamna, ka gani dai da idanka. Kungiya ɗaya ce ta kira wacce take ƙarƙashin Bashir Goje. Daga yin kiran, ka duba yadda mutane ba zato ba tsammani, yadda mutane suka zo suka nuna masa wannan solidarity, ba don komai ba mai girma gwamna, domin kyautata al'umma da yake yi da kula da mutane da dafa musu da taimakon su da yake yi. Daga shekara 7 zuwa yau, mai girma gwamna, wannan bawan Allah Baba bai taba gazawa ba wajen taimakon mutane. Mai girma gwamna, a karamar hukumar Gwale wannan bawan Allah yana ɗaya daga cikin mutanen da suka ɗauke maka nauye-nauye masu yawa, suka ɗauke maka wasu matsalolin wa'inda yake jami'an da suke cikin gwamnati da masu murafin iko musu ya kamata su yi. Wannan bawan Allah Baba shi ya ɗau nauyi ike yi. To wannan bawan Allah, mai girma gwamna, mu muna ba da shawara, duk damar da ta zo, duk damar da ta zo, mai girma gwamna, daga kanmu mu yan karamar hukumar Gwale da ma Kano Santarar gaba ɗaya, duk damar da ta samu a wannan ɓangare, mai girma gwamna, a bashi. A ƙarshe ina kira gare ka Baba Habu, wannan bawan Allah Bashir Goje ka riƙe shi domin jarumi ne.
Salisu SP Sani Mai Nage kenan, wanda gabanin leƙawa yankin Kano ta Arewa za mu je ga ƙaramar hukumar Birni, inda aka jiyo mai neman takarar majalisar jiha Honorable Dawa Aliyu Abubakar na kaiwa jam'iyyar APC takardar sanarwar tsayawa takara, har ma aka jiyo shi na jawabi.
Na kawo kaina wajen jam'iyya, jam'iyya uwar kowa, bisa ƙudirin cewar ina so in sanar da su ga takarda na kawo akan cewar ina da niyya, kamar yadda al'umma na municipal da kuma Koguna organization suka samu a gaban lalle lalle sai mun fito takarar nan. A yau I stand before you, ina so in tsaya a kan takara ta majalisar jiha da yadda Allah. Zan yi amfani da wannan dama godewa Koguna organization, Koguna youth, Koguna elders, Koguna coordinators da suka yi tattaki tun ƙarfe 11 suka tsaya, suka kasa, suka tsare akan cewa media, women leaders, chapters suka tsaya har ƙarfe 2 domin su tabbatar cewar wannan rana mai albarka an yi wannan abin na ɗan a gabansu, su ma sun shaida. Ina roƙo shugabanni na jam'iyya, Bangiji Allah ya riko da hannunsu bayyana wannan takarda.
Kammala jawabin kogunan ƙasar Hausa Honorable Dawa Aliyu Abubakar ke da wuya, sai shugaban jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Birni Honorable Munzali Dambazau yayi nasa jawabin.
Ni kaina na sani kuma zan shaidanta wasu abubuwa na alkhairi da ya yi a mazaɓu, ciki har da mazaɓata ta Jakara.
Ba abin da za mu ce da shi sai godiya mai tarin yawa bisa irin wannan alkhairai da kuma wannan ƙungiya ko wannan organization suka ga ya dace ya fito wannan takara domin ya ci gaba da hidimtawa al'umma. Hakika a cikin wannan society namu irin su ake buƙata da su ci gaba da tallafawa al'umma, wanda suna yi kafin su samu shekara da shekaru, ina ga in sun samu dama, Allah ya ba su dama, kaga za su ci gaba da yi ne ko su ninka akan abin da suke a yanzu da kuɗin su suke yi na kasuwa kewa al'umma. Tun da aka fara daga mazaɓar Gandu, gashi ni kaina daga mazaɓata ta Jakara na shaida wannan romo na wannan koguna ƙasar. Da haka muna masa fatan alkhairi kuma muna addu'ar Allah ya bashi nasara a cikin wannan tafiya.
Honorable Munzali Abubakar Dambazau kenan, shugaban jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Birni. Wannan dai ta garzayo da masoya da magoya baya irin su Honorable Tasiu Sani Dan Hajiya da ke nuna jin daɗin su bisa amsa wancan kira na fitowar takarar majalisar jiha da kogunan ƙasar Hausa Alhaji Dawo Aliyu Abubakar yayi.
Kiraye-kirayen da al'umma da talakawa da matasa da mata da suke Honorable Dawo Aliyu Abubakar Kogunan ƙasa Hausa bisa ya amsa kiran 'yan Kano Municipal ya fito takarar majalisar jiha a ƙaramar hukumar Birni. To muna gode wa Allah, a jiya Dawo Aliyu Abubakar ya miƙa takardarsa a Kano Municipal domin neman takarar majalisar jiha. Wannan abu da Dawo Aliyu Abubakar ya, mun ji daɗi, mun gode Allah, musamman yankin mu 'yan bakin kasuwa da yankuna na Kano Municipal gaba ɗaya an ji daɗi. Jiya an kwana ana murna, ana addu'a. Muna fata Allah ya bawa Da'o Aliyu Abubakar Kogunan ƙasa Hausa wannan kujera ta majalisar jiha, domin tun da ake 'yan takarkaru a Kano Municipal ba a taɓa wani ɗan takara ko na ga ɗan takara mai capacity yadda Dawo Aliyu Abubakar tun kan ya zama yake wa al'umma hidima. To ina bare ya zama. Muna fatan alkhairi, Allah ya tabbatar ma da wannan kujera da kake nema.
Da batun na Honorable Tasiu Sani Dan Hajiya za mu leƙa ƙaramar hukumar Tarauni, inda nan ma yayin ƙaddamar da takarar majalisar tarayya ta Honorable Ibrahim Lawan Mai Atamfa aka jiyo Bashir Ado Kazaure na wasu jawabai.
Duk wanda ya san me ake kira shugaba, idan ya yi mu'amala da wannan bawan Allah ta rana ɗaya, zai gane cewa Allah ya saka wata baiwa a tare da wadda ya kamata a exploit. Abokan aikinmu da muka yi aiki da su a Presidential Campaign Council 2023, wanda ya kasance yana chairman na Contact and Mobilization na wannan jiha, ni kuma ina chairman na jihar Jigawa. Tun daga ranar da muka haɗu ranar farko, Allah haɗa zukatanmu muke son juna. A halin da ake ciki a yanzu, ya wuce matsayin aboki, ya koma ɗan uwa amini. Saboda mi? Saboda tun daga ranar da muka haɗu, shi ma mai yiwuwa ya hangi wani abu irin nasa a tare da ni, sai Allah ya haɗa zukatunmu ga baki ɗaya. To inda na ji daɗi, mutum ne mai karamci, mai son a fita kun, kuma sai aka yi sa'a wanda duk suka hangi wannan abu suka yi uwa suka yi makarƙiya na yadda za a yi a convincing nashi ya zo domin jaraba wannan baiwa da Allah ya hore masa a wannan ƙaramar hukuma ta. Allah ya yarda Honorable Ibrahim Lawan ba hukunya ba. In Allah ya yarda za a yi.
Gusawar Bashir Ado Kazaure ke da wuya, sai shi ma Buhari Tarauni ya mayar da nasa jawabin.
Ina tare da shi shekaru da dama, na san irin gudunmawar da yake bawa al'umma, musamman marayu. Akwai ƙungiya wacce baya so a faɗa, akwai ƙungiyar shi wacce take ɗaukar nauyin marayu waɗanda ake ganin kamar ba su da gata. Ni ne wakilinsa wanda nake ɗaukan ɗaliban nan kai su makaranta private school, wanda yake ganin shi yana da gata an kai shi wannan makaranta irin wannan marayun. Kuma wasu akwai yan uwansa a nan sun sani ana wannan aikin, baya so a faɗa, amma dalili yanzu ya zo ya sa dole a faɗa. Ba shi da ambition na takara. Mu ne saboda irin gudunmawar da yake bawa marayu da al'umma muka yi kira, muka yi ta kira, muka yi ta naci, muka haɗa mutane, muka je har Abuja muka same shi, muka samu wasu mutane da yake jin maganar. A haka muka samu muka tarere shi da waɗannan mutanen haye da ya ce zo ya takara, saboda mu mun san irin gudunmawar da zai bamu a ƙaramar hukumar Tarauni.
Buhari Tarauni kenan. Haka abin yake a ƙananan hukumomin Kura, Madobi da Garin Malam, inda Mai Tala na Hudu da Kaso yake wani godo ga masu ruwa da tsaki dangane da takarar majalisar tarayya.
Buɗaɗɗiyar wasiƙa ta alkhairi ga mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf Abba Gida Gida, da cewar wannan yanki na Kura da Madobi da Garin Malam, mai girma gwamna, yanki ne mai muhimmanci a gare ka kuma mai haɗari a siyasance. Muna da ƙihin ƙihin ba tabbas ba cewar wani ina so ihigo ta bayan gida a bashi tikiti ko Ya tsaya takara ta rai Kura Madobi Garin Malam. Mai girma gwamna, magana ta gaskiya, mu 'yan yankin nan ne, a nan yankin aka haife mu, muna da 'ya'yan mu, jikokin mu. Magana ta gaskiya, tun da ka shigo, kafin ma ka shigo, ba wanda ke titi da jam'iyyar nan ta APC Kura Madobi Garin Malam. Dan mai kar dan yalo ya san mai girma yake, ya ma fi na kai ƙoƙari, dan ba shi aka ba takara ba. To mu mun yankin mu fahimta shi da mutane, muna mu'amala da mutane daban-daban, guraren shayi, gurin ta'aziyya, gurin ɗaurin aure, mun ji jarma ne amsa. Mai girma gwamna, muna baka shawara ta gaskiya, ka kafa kwamiti ya jiyo ka ji wannan abu da muke faɗa maka, gaskiya muke gaya maka ko kan zuciyar mu ne. Jarma shine amsa a Kura Garin Malam Madobi a matsayin maganar tarayya. Idan ko ba shi ba ne, mai girma gwamna, to za fa mu kai doki bakin ruwa ne wajen shan kuma mu samu matsala da shi. Mu ko ba masu a ce yanda jagororin wannan yanki suka baka gudunmawa lungu da sako, suka yi maka duk abin da ya kamata na ta goma shin mu rufa maka baya, a ce kan majalisa shi da su gani ko su ji ba wanda suke so ba. La haula wala quwwata. Mai girma gwamna, wannan abu ma masu ya faru, a tabbatar jarman nan shine 99 da cewar jarma ake.
Ba wai iya Mai Tala na Hudu daga soya ba, shi ma dai hadimin shugaban ƙaramar hukumar Kura Al'amin Sani Dan Hassan na cewa Honorable Muhammad Salisu Jarma shi ne zakaran gwajin dafi.
Girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da shugaban jam'iyyar mu ta APC, ya kamata hankalin mai saran kaba i koma garina akan fitar da 'yan takarkarin jam'iyyar APC, musamman a yankin mu na Kura Madobi Garin Malam. Mai girma gwamna Muhammad Salisu Jarma Sardaunan Kura shine mutumin da irike jam'iyyar APC a wannan yanki, yake mata shidima tun kafin mu shigo cikin wannan tsarin, domin mai girma gwamna shine ya haskaka jam'iyyar APC take kanshin dan goma a yankin Kura Madobi Garin Malam. Mai girma gwamna, muna ganin wasu mutane suna fitowa suna siyan fam ɗin takara, wasu suna cewa ma kai ka turo su su zo su yi takara, wasu kuma suna siyan fam ɗin domin ba ma mu san daga inda suka fito ba a yankin Kura Madobi Garin Malam. To mai girma gwamna, ka yi kwamiti mai ƙarfi ka turo su yankin Kura Madobi Garin Malam, ka ji waye ya riƙe jam'iyyar APC, yake yi wa kuma jam'iyyar APC hidima domin samun nasarar jam'iyyar APC daga sama har ƙasa a 2027. Za a tabbatar maka da cewar Muhammad Salisu Jarma Sardaunan Kura shine irike wannan jam'iyya, ike mata wannan hidima, kuma mutanen Kura Madobi Garin Malam shi suke ƙauna, shi suke so, shi kuma suke wa fatan alkhairi ya zama dan majalisar tarayya a yankin Kura Madobi Garin Malam. Idan har aka ɗauki wannan takara aka ba Muhammad Salisu Jarma, mai girma gwamna, daga ranar za mu tabbatar maka da cewar an ci zaɓe, an gama daga sama har ƙasa a jam'iyyar mu ta APC da yardar Allah.
Al'amin Sani Dan Hassan kenan, wanda hakan ta gangaro mu ga mai neman takarar majalisar jiha a ƙananan hukumomin Kura da Garin Malam, wato Abubakar Abdullahi Idris, da ke miƙa wani sako ga Sanata Barau Jibrin.
Saƙo ne zuwa ga mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya. Mun sani cewa inuwar jam'iyya ta raba mu, amma kuma kishin Kano ya haɗa mu. A matsayinmu na masu adawa ta kyakkyawar manufa, mun sani kuma talaka ya sani cewa kai ne katangar da take bawa marasa galihu kariya a yankunan da kake wakilta a jihar Kano. Mun sani cewa Allah ya riga ya baka kariya wacce tafi ƙarfin kowanne maki, domin irin addu'o'i da al'umma suke maka, domin irin addu'o'i da talakawa suke maka. Amma akwai wani abu, ya mai girma sanata, mu muna kallon abubuwa ne daga waje, muna kallon abubuwa da idon basira, muna hango yadda ake shirya maka maƙarƙashiya a cikin jam'iyyarka, sannan muna sane da irin sharrukan da ake jifanka da shi, waɗanda kake tunanin cewa abokan tafiya ne, amma a zahiri ba sa son ci gabanka, ba sa son ci gaban jihar Kano. Saboda haka, ya mai girma sanata, ba za mu gajiya ba wajen kiranka ka amsa buƙatar mu ta haɗa ƙarfi da ƙarfe tsakaninka da madugun ɗariƙar Kwankwasiyya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, a ƙarƙashin wannan inuwa ta haɗaka ta ADC. Wallahi ina tabbatar maka akwai alheri a ciki, kuma wannan zai canza siyasar Kano har ma da Najeriya gabaki ɗaya.
Da yake Honorable Abubakar Abdullahi Idris ya kawo mu gabar Sanata Barau Jibrin, ya sanya dattijo Sani Garka Dan Batta ke zuwa da kalaman yabo.
Sarkin ƙuduri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya. Ɗan Jibrin mai zakau ƙuduri, ina gwanin wani ganawa, ga gwanin Baba Barau Marafan Lakwaya, ga gwanin Ahmadu Kabo, ga gwanin Ɗan Jimmai direban Abuja, ga gwanin Shitu Madawaki Kunci, ga gwanin Garba Ya'u Gwarmai, ga gwanin Ɗan Bayero, ga gwanin Hafizu Sani, ga gwanin Abba Sa'idu Ɗan Batta Ƙofa Arewa, ga gwanin Yahuza ‘Yan Kaba, ina gwanin wani, ga gwanin Alasan Uba Idris, ga gwanin Farfesa Ibni Abdullahi, ga gwanin Farfesa Abdullahi Ma'aji, ga gwanin Hanza Darma tsohon alkali, ga gwanin Kakkasara, ga gwanin Santoriya ta Arewa, lokal gamman 13 ba mu zaɓen timin darba, komai muke so yayi. Yanzu ga wani abu an ɗauko jayin Yan dangwale kowane wata.
Baba.
Za a ɗauki mutum 100 a kowace ƙaramar hukuma, kuma a ba su 100,000 lokal gamman 13, mazaɓu 151. Ina wanda iri kuma dan wani rabadanni ya fito sai mu ji tsoro kwaf ɗaya za mu yi. Saboda haka kai rabadanni, ina baka yawara ka janye wannan takarar taka, ka zo ni in sa Barau ya ɗauke ka darata na kamfan ɗin na Santoriya Tarewa.
Ba wai iya dattijo Sani Garka Dan Batta ba, hatta hadimin Sanata Barau Jibrin kan harkokin yada labarai, Kwamar Adamu Abdullahi Karkasara, ya shigo da ajiye ayar tambaya kan masu ƙoƙarin kawo musu fancale a yankin Kano ta Arewa.
Duk sanda mutum zai nemi takara, ai yakan zo ya ce lokacin da na riƙe kansila ga abin da ne, ga abin da ne, sanda na riƙe ciyaman ga abin da ne, ga abin da ne. Balle kai da ka riƙe deputy gwamna, har kana cewa ma baka sha'awar gwamna tun da ka riƙe kujerar, saboda an baka muƙaddashi babu adadi. Ka zo ka riƙe minista, cewa muka yi ka zo ka faɗa a local government 13 mai ka kawo mutane na ci gaba. Ruwan da kake cika baki an baka kwamishinan ruwa, ruwan garin ku ya gagara. Duk daman nan da ka samu baka iya samar da ruwan garin ku yanda ya kamata ba. Sai sanatan dai da kake cewa sanata, sanata din, Sanata Barau Jibrin din shine duk watan duniya har yanzu shi yake biyan kuɗin ruwa wanda ake samar da ruwa a Gwarzo. Me kai musu lokacin da kai deputy gwamna? Kai minista, wace irin gudunmawa ka ba su akan harkar ruwa? Amma kai kake da bakin magana, ka zo kai tasirin buhani, ka zo kai abin da mutane za su karɓa. Ka zo kana ba da labari wai wani cewa wai kaga mota wai akan titi ana faɗa da masu babban mota an fasa musu taya, ka biya ta taya wai 150. Wannan me wannan a ciki? Ka zo hanya ta cushe, zo ka gaya musu tangible aiki me ka kawo musu na ci gaba. Kamar yadda sanata muka ce musu lokacin da ya rab a Tarauni, yayi kaza a Tarauni, yayi kaza a Tarauni, muka yi tawassuli da shi, yan Kano ta Arewa suka zaɓe shi, kuma yau ya zame musu ɗaya tamkar da dubu. Shi kenan sai a kuɗin duno ka, a ɗauki kwangila a baka ta yanda zaka rusa Kano ta Arewa, ka lalata harkar Sanata Barau Jibrin, ka lalata harkar arewacin Najeriya, saboda kawai Barau in ya koma sanar zai zama sanar president yake nan, sai wani gwamna, tsohon gwamna daga wata jiha ya zo yana wani ɗauke ɗauken nauyin ka. Wallahi kun makaru.
Comrade Adamu Abdullahi Karkasara kenan, jagoran 'yan midiya na gidan Sanata Barau Jibrin. A yankin Kano ta Tsakiya kuwa, Awwal Abdullahi Mai Walda ne ke ƙara haska nagarta ta Injiniya Almustapha Rabi Mai Talata.
Jama'ar Kano Central, lalle ku sha kurminku, domin ga injiniya a fannin gine-gine, injiniya a fannin ayyukan tituna, injiniya a ɓangaren ruwa, sannan ga iya ma'amala da al'umma, ga iya ma'amala da dukkanin wanda ya je, duk ƙanƙantarka zai yi ma'amala da kai. Mutum ne mutumin kirki, Injiniya Almustapha Rabi'u Mai Talata, wakilin gwamna, mutumin gwamna, wanda tabbas idan gwamna ya samu amini mutumin kirki wanda zai taya shi aiki a Kano ta Tsakiya, lalle al'ummar Kano ta Tsakiya za ku fi kowace yanki na kowace senatorial amfanar roman demokuraɗiyya, saboda Almustapha Rabi Mai Talata mutumin kirki ne mai ma'amala, injiniya ne. Za mu zo mu shira ta minti 30 inda za mu faɗi alkairansa da mutuntakarsa da yakanarsa da yanda ya shirya wa al'ummar Kano ta Tsakiya. Bawan Allah nan yana da shiri mai kyau domin alakarsa da mai girma gwamna, kasancewar yanda mai girma gwamna yake haziki, agogo, sarkin aiki. Almustapha Rabi Mai Talata, tun da aka ce ya fito wannan takarar, duk mai neman takarar wannan kujera kowa ya tsaya cak domin ya ga ga wanda zai fitar da kitse da karo.
Awwalu Abdullahi Mai Walda, wanda a ƙaramar hukumar Kumbotso kuwa Honorable Shehu Guruza ne ke cewa cikin shekara guda yankin ya ɗauki saiti.
Saboda canji da aka samu, canjin juya hali wanda Allah ya kawo mana Honorable Ali Musa Dan Maliki, yau dai a cikin wata ɗaya har kwalliya ta biya kuɗin sabulu. A shekara ɗayan nan da wa'annan marasa daraja suka yi da watanni, yau Honorable Ali Musa Dan Maliki ya zo ya yi abin da ba su yi a wannan shekara ɗayan tasu ba. An kyautata al'umma, ana kan kyautata al'umma, kuma wannan kaɗan ne daga cikin halayya da manufa irin ta Honorable Ali Musa Dan Maliki.
Me za a nuna ga misali?
Kwarai kuwa, yanzu haka ina so in gaya maka daga shigowar Honorable Ali Musa Dan Maliki ya gyara transformer a karamar hukumar Kumbotso guda shida, wanda kowace ta ci sama da 1,600,000, wata da 800, wata da 200. Wannan kaga abin ayaba ne. Honorable Ali Musa Dan Maliki a yanzu haka a wannan wata ɗayan ya gina burtsatse har ƙwaya huɗu, ya sa a kewaye dukkanin makabartun da suke a fili a karamar hukumar Kumbotso, wanda ya tafi neman sahalewar mai girma gwamna, kuma muna tabbaci mai girma gwamna zai sahale masa. Wannan dole ne mu yaba mai girma gwamnan jihar Kano dangane da irin faɗi tashi da yake yi da al'umma, kuma yau goma ƙaho ya san cewa jihar Kano ta canza.
Wala Allah batun na Shehu Guruza ne ya sanya hadimin gwamnan Kano Honorable Babban Alhaji Sagagi ya shigo da faɗin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Girma gwamna yana ta zuba ayyuka, shi yasa duk inda ya shiga ana munna, ana Allah ya maimaita a wannan jihar ta.
Duk da korafe-korafen da ake cewa na kamar jihar Kano ta zama koma baya wajen samun kuɗin shiga a yanzu.
Kana ganin gwamnatin jihar Kano ta ware sama da biliyan 21 wanda za ta taimaka wa al'ummar jihar Kano. Duk mazaɓa an ebi mutum 700 waɗanda duk watan duniya za a dinga taimaka wa al'ummar jihar Kano. Kuma maganar revenue, al'ummar jihar Kano musamman 'yan adaidaita sahu, da kuɗi ake karɓar musu kullum ana tara kuɗi sama da miliyan 200, amma gwamnatin jihar Kano ta ce a daina karɓar ko kwabo. Kisa dole ka gode wa shi shugaban hukuma Dr. Z. Gwamnatin jihar Kano tana iyaka ƙoƙarinta, kuma al'ummar jihar Kano da 'yan siyasa ne musu albishir akan wannan lokaci da muka shigo, kowa zai alfahari da gwamnatin jihar Kano da yadda Allah, empowerment da kuma taimako yadda kowane ɗan jam'iyya da kowanne kwamishina ko MD ko wane ne, in Allah ya yarda yanzu gwamnatin jihar Kano za ta ci gaba da
Ina korafe-korafen da ake na cewa gwamnatin bata fiye yin approval na masu taimaka mata ballantana masu amfana ko su su amfana?
In dai za ka rubuta bayani, huruminka ne, ofis ɗinka ne, kuma zai taimaki jihar Kano, ina mai tabbatar maka mai girma gwamna zai maka approval. Mu ye mana da haka duk magana da za a ce wani approval mai girma gwamna baya yi, wannan duk zance ne. Idan ka biyo ka'ida to mai girma gwamna zai maka, kuma ka je ka ci gaba da aiki.
Honorable Babban Alhaji Sagagi kenan, mataimaki na musamman ga gwamnan Kano. Dangane da batun dambarwar Kano ta Kudu kuwa, Alhaji Sale Gamarya Gaya ya shigo da faɗin yana da ta cewa.
Ina kira da mai girma gwamna, wa'annan ciyawomi guda 16 a je a kira su. Mai girma gwamna, ka zo ka zauna tare da su, ka tambaye su cewa waye ya ba su ikon su kawo wannan takara wadda bamu yarda da shi ba a Kano ta Kudu. Shi kanshi Alhassan Radun ai mun san cewa da shi da Kawu Sumaila ai amana ne tsakanin su da shi, ai ba wani hamayya tsakanin su da shi, abokinsa ne kulla kuma dan uwansa ne, abokin gwagwarmaya ne a majalisa, kowa ya riga ya sani. To mai girma gwamnan jihar Kano, muna kiran ku, wa'annan ciyawomi dama mun san cewa an ɗasu aka yi, ba wai su suka ka kansu ba, wasu ma albarkacin wasu suka ci aka ba su wannan kujera ta ciyawomi. To muna kira da mai girma gwamna, mai girma gwamna, dan Allah a taimaka a kira wa'annan ciyawomi a zo a zauna da su. Tsakanin Abdurrahman Kawu Sumaila da Alhassan Radun akwai amana, sannan kuma akwai alaka mai ƙarfi tsakanin su, kamar uwa dan ƙani ne. Duk inda Kawu yake, Alhassan Radun yana gurin, inda Alhassan Radun yake, Kawu Sumaila yana gurin. Saboda haka mai girma gwamna, wa'annan ciyawomi mu bai da wani abun da suke mana a Kano ta Kudu ba, saboda rasa Kawu Sumaila a Kano ta Kudu babbar matsala ne. Mai girma gwamna, idan ana so wannan 2027 din, wannan Kano ta Kudu a kama ita kamar yadda zaka je gida ka kwanta ka yi bacci, a kama ita lafiya kalau, to dole sai da Abdurrahman Kawu Sumaila a gurin. Idan da zarar an ce maka bahi, wannan jawamin ba wai iya kawo maka zaɓen za su yi har ma a kai gaba nasara ba.
Alhaji Sale Gamarya kenan daga yankin Kano ta Kudu. Kuma gabanin mai sallama, muna taya murna ga Abba Mai Walda gidan magina bisa angon cewa da zai yi a wannan Lahadi da misalin ƙarfe 11 na safe a unguwar Ɗandago kusa da Malo Mai Nama, wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida, Muzammil Ibrahim Ya Kasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.